Hangen Dala ba shiga birni ba.
Matasan nan ma askaran Kwankwasiya ku sallame su tunda kun ji shawarar.
In aka ɗauko Ganduje, haka ake tafiya a guje inda ka san kayan su moga.
Kira ga 'yan jam'iyyar APC, ku dinga faɗa wa mutanen ku magana ta adalci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan zargin da aka yi mata da hannu kan badakalar wasu kuɗaɗe da hukumar EFCC ta ce ta gano, yanzu haka dai tsohuwar ministar jin kai Hajiya Sadiya Umar Faruk ta ce ba ta da hannu cikin wancan zargi, hasali ma ba ta da wata alaƙa da wancan ɗan kwangila. Cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, Hajiya Sadiya ta ce yanzu haka tana matuƙar alfahari da cewa ta riƙe minista a Najeriya tare da yi wa ƙasa hidima daidai gwargwado. Kazalika ta kuma ce lokacin da take kan kujerar minista ta bullo da tsare-tsare domin tallafa wa 'yan Najeriya, wanda ta kalubalance waɗanda ke zarginta da hannu wajen badakalar kuɗaɗen korona. Wannan dai ba shine farau ba kan yadda aka fara bankaɗo wasu badakala da jami'an tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka yi. Na baya-bayan nan dai shine yadda aka bankaɗo maƙudan kuɗaɗen Najeriya da tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele ya yi. Irin waɗannan zarge-zarge dai ya sanya wasu 'yan ƙasar ke shakku kan tsohuwar gwamnatin tare da yi mata tambarin cewa cin hanci da rashawa ya samu gurbin zama, duk da ikirarin jagoran gwamnatin a wancan lokaci na cewa sai ya fatattake rashawa ta kowace fuska. Yanzu haka dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya dangane da ɗaukar matakin da ya dace kan waɗanda ake zargi da wannan badakala, tunda dai ta bayyana a zahiri ƙarara, an yi walƙiya kowa ya fahimci inda gizon ke saƙa. Gabanin jin wannan mataki dai an jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cewa wannan gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa wajen kawo gyara cikin al'amuran Najeriya. Cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaransa Edwin Olofu, ya ce a matsayin Najeriya mai albarka ta kowane ɓangare ya zama wajibi su bullo da sabbin hanyoyi domin tabbatar da tattalin arzikin ƙasar ya farfaɗo, tsaro ya inganta tare da tabbatar da haɗin kai ga dukkanin al'ummar Najeriya. Sai da kuma duk da wannan batu wasu na cewa wai ina ƙudan yake ma ballanta na romansa. Domin kuwa Bahaushe na cewa idan mutum zai yi maka kyautar riga, to la shakka kamata ya ka fara duba ta wuyansa, kamar yadda SSA Alhajiji na Gode ke bayyanawa a wani salo na zube ban ƙwarya tsakanin gwamnatin Abba Gida Gida da tsohuwar gwamnatin Gandujiya.
Mai girma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf ya dawo daga Abuja tun ƙarfe 2:30 muke tahowa daga cikin airport, ba mu iya zuwa stadium ba sai ƙarfe 7 da minti 18 ko da minti 20. Wannan abin farin ciki ne. Zamanin da Ganduje yake gwamna a Kano, saboda haramiya ya hau, idan aka ɗauko shi inda ka san kayan su moga, inda ka san kayan laifi, haka ake gudu da shi. A minti 10 ana iya zuwa daga airport a kai shi Gamman House.
Kuma sauri ake fatin da an ɗauko gwamna, kuma akwai aikace-aikace a gaban sa fa.
Na rantse maka da Allah, in aka ɗauko Ganduje haka ake tafiya a guje inda ka san kayan su moga, inda ka san mara lafiya aka ɗauko. Wannan abin farin cikin mu ne, abin jin daɗi. Kana gani ga su ɗan dukus wa'anda suke zuwa suke ofe ɗin kaya suke arowa, ga su Alibaba da ake zargin su sun je sun karɓi kayan malamai sun koya wa 'ya'yansu saka a mugun zare, amma ba mu mamaki ba domin Ganduje aka zarga ina soka dala a jihunsa. Dan kun soka naira ba laifi kuka yi ba, koyi kuka yi da manya-manyan magabatan. Ina ɗan Azumi Gwarzo, ina Garba Izala, kuna ji kuna kallo, gashi Allah ya ka ɗan kishin ƙasa mai san al'umma, mai kishin al'umma, Malam Abba Kabir Yusuf. Ba yadda kuka iya, nan gani nan bari, sadakin agalawa.
Wai game da aikace-aikace da aka ce za yi wa al'umma idan sun ba da dama, da me da me yau al'umma za su nuna su ce yau
Menene Malam Abba Kabir Yusuf bai yi ba? An biya 'yan fansho, an biya ma'aikatan gwamnati, an yi ayyuka iri daban-daban wanda Ganduje ya kasa, an yi empowerment iri-iri, an biya harkar palliative ɗin nan. Babu abin da mai girma Malam Abba Kabir Yusuf bai yi ba. Ganduje ya je ya ɗebi ma'aikata sora awa 8 ya sauka sama da 13,000, har wasu ma ba na gaskiya ba, amma cikin ikon Allah, cikin yadda Allah, duk da muguntar da ya niyya yau Malam Abba Kabir Yusuf, Abba Kabir Yusuf da kyakkyawan niyya ya zo, Allah ya taimake shi, aka tantance sama da mutum 9,000. Allah ya taimake mu, aka tantance 'yan fansho sama da 5,500, aka biya su garatutun su. Amma lokacin Ganduje 'yan Fansho sun shiga uku, sun lalace. Haka ya rinka ɗiban musu kuɗi babu gaira babu dalili.
Ba wai ga SSA Alhajiji na Goda ba, shi ma matashin ɗan siyasa Balaraba Ozil Bunkure cewa yake lokaci yayi da kowa zai fahimci inda aka dosa, musamman roman baka da ya ce jagororin jam'iyyar APC na yi wa magoya baya.
Kira ga 'yan jam'iyyar APC, ku dinga faɗa mutanen ku magana ta adalci. Ba za mu daina ba ku shawara ba, domin biyan ku na ƙauye da na birni suna ɗaukar maganar ku gaskiya ne, a halin ba haka bane. Dan Allah na kuma ku gaya musu abin da ifa na hakikanin gaskiya a wannan zama da aka yi na ƙarshen kotu da aka shiga. Don haka abin da muke so mu faɗa muku, adalci shi ke ɗorewa, rashin adalci baya ɗorewa. Iya ƙarya ka kayi ka gama ta, yau an zo ƙarshe, kuma daman an ce ƙaryar mutum tana ƙarewa amma gaskiya ba ta ƙarewa. Yau ƙaryar ku ta ƙare. Don haka muna so mu gaya wa musamman mutanen ranar Bunkure Kibiya ƙarƙashin jagorancin Kabiru Alhassan, ku ci gaba da share-sharen gurin walima da share-sharen gurin da kuke ganin za a haɗu a yi addu'o'i na godiyar Allah na tabbatar mana da Abba Kabir Yusuf. Da haka ina faɗawa mutanen da suke yankin ƙananan hukumomin ranar Bunkure Kibiya, wallahi azimu da yardar Allah wannan lokaci ne na yin munna, na yin addu'o'i, na yin walima. Za a bi mazaɓu 30 ɗin nan a ƙarshen jagorancin mai girma Kabiru Alhassan, jarumi na wannan ƙarni, jarumi na ƙarnin baya. Da yardar Allah sai ka kai inda ake da buƙata, kamar inda ka tsaya tsayin daka akan harkar shari'ar nan, sai ka tabbatar da adalci, ka tabbatar da mai girma Abba Kabir Yusuf. Kuma nasara ta fara bayyanuwa tun a fuskarka, a jin kalamanka, an san da yardar Allah nasara Abba Kabir Yusuf ta tabbata. Da haka ina faɗa wannan mazaɓu 30, fati da walima duk ina nan a zaune za a yi shi da yardar Allah nan da kwana kaɗan. Da haka yan mazaɓata ta ƙaramar kobin kuri, kun san inda za mu fatin mu, kun san inda muka saba yi, ƙofar gidan Rabi'u Bala waken suya ka ga garu kwari, a nan za mu zo mu ƙara girka kayan fatin mu mai walima mu gode wa Allah. Hajiya Hawa ta Alhaji Rabi'u, ki yi ƙara yin guzurin taliyan nan da kike dafa mana da wannan dabino da alewa da ke watsa yara, to an kusa yi, ki shiri ma tun kafin lokaci yayi. Allah sarki, yan jam'iyyar APC an ɗora ku akan keken bera.
SSA Balaraba Ozil kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin majalisa. To amma ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke zaman na hannun daman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cewa yake har gobe ruwa na maganin dauɗa dangane da batun gudanar da addu'a a tsakar gidan jam'iyyar APC.
A daidai lokacin da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa kwamanda a gida, kwamanda a dawa, kwamanda Murtala Sule Garo suke iya bakin gwargwadon ƙoƙarin su wajen haɗa kan al'umma da kiraye-kirayen al'umma akan ai addu'a a roki Allah nasarar nan da take tunkaro mu Allah ya tabbatar da ita, musamman wannan zaman kotu da za a yi na ƙarshe nan ba daɗewa ba. Al'ummar jihar Kano, ku ci gaba da addu'a ba dare ba rana, da maza da mata da 'ya'ya da jikoki da al'ummar jihar Kano da dukkanin kafatanin malaman mu, shehunan mu da dukkanin tsangayin mu na jihar Kano, mu miƙe mu ta addu'a ba dare ba rana, Allah Ubangiji ya tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, musamman 'yan kasuwa na masallacin Idi, na Red Cross, da masu gine-gine da masu harkar filaye da ma'aikatan da aka ɗauka suka kora da waɗanda suka yanke wa promotion. Duka al'ummar jihar Kano mu haɗa kanmu gaba ɗayan mu mu kori waɗannan mutane. Mutane da suka zo da baya za su koma da baya, ba su da manufa, manufar su ɗaya ce, su cuce da jihar Kano. Jihar Kano sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine al'umma suka yarda da shi, shi suka yarda da mutuncinsa. Mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo Sani Mai Nage ya ce mu ga al'umma su ci gaba da addu'a, su ci gaba da tsayawa kan manufar Ubangiji da Allah ya faɗa cewa duk abin da ya taso ya taso maka ka gaya wa Allah. Wayannan tsangayu da muke da su na Gawuna Hascom local government 44, to Mabo ya ce a ci gaba da addu'o'i, yana godiya kuma addu'a tana tasiri. Mai girma Nafi Jiniyo ya ce mu gaya al'ummar jihar Kano ku ci gaba da addu'a, ku gaya wa Allah cewa mai Allah Ubangiji ya tabbatar da nasarar da Nasiru Yusuf Gawuna. Abinda mai girma Nafi Jiniyo ka faɗa, al'ummar jihar Kano sun ji kuma za su yi aiki da shi. Alhaji Yahaya Musa ya ce a gaya al'ummar jihar Kano ku ci gaba da addu'a, al'ummar jihar Kano su roki Allah Nasir Gawuna ya zo. A daidai wannan lokacin nake gaya wa Mamman Ismail Karfi abinda kake wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana godiya, abubuwan da kake a ƙarfi, addu'o'i da kasa a yi masa ba dare ba rana, shugaban 'yan kasuwa mashinkafa na ƙarfi, wannan abin da kake haƙiƙa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya gode maka. Da kai da sakataren ka Hashim Gambanu, babu shakka abubuwan da kuke a ƙarfi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a Kura, muna godiya ƙwarai da gaske.
To sai dai kalaman na ambasada Mansur Haruna Ɗandago za a iya cewa na ci gaba da samun martani, musamman da a wannan rana Abdul ɗan Mama Kwamanda ke cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da dafa wa raƙumi shayi da ya ce ya gano wasu jagororin jam'iyyar APC na yi.
Da yake maganar mu yan NNPP ba mu iya turanci ba, shine na zo in gaya ma cewa to mu muna da abin da duk lauyoyin suka faɗa a kotu, ya zo a karanta masa sai ya fassara mana, tunda mu ba mu iya ba ya iya.
Kuma ina su kira da Ibrahim Mabo dan bayi shawara, mu ba mu san shi ba a gwamnatin baya. Yanzu da yake ta fafutuka, to kuɗin sa ya ajiye ya adana ya taimakawa an da ya cancanta a unguwarsu. Akwai wanda mabukata suke da buƙata. Wankiya ce kawai suka tare, duk yan wanke ne a jikinsa.
Yan wanke kamayya.
Eh, yan wankiya ne mana. Kowa izo gidan rediyo sai ya magana Ibrahim Mabo, wanda kuma mu ba baya ma ba mu san waye shi ba.
Ba hakan ba ne yake nuna cewar wal'alla jigo ne shi a gidan shi Dr.
Ba wani ba wani jigo, waye jigo a gidan Dr.
Nasiru Gawuna.
Nasiru Yusuf Gawuna? Duk yan wankiya ne, kowa so yake yi a samu dama a zo a yi ta kaftar Kano yanda aka yi a baya, a ci gaba da kaftarta. Ba inda Gawuna zai zo, yana nan a hanya, haka zai ta zama a hanyar nan. Kunkuru fa ya hau, to kuma yaushe zai zo Kano? Abba ne gwamnan Kano da ikon Allah, ba kuma mai canja shi.
Duk da ba a gama kai ga yanke hukuncin ƙarshe ba kotun koli.
Ba wani hukunci da za a yanke da ya wuce Abba. Abba ne gwamnan Kano, shi za a sanar.
An ba ku bayanan abin da zai faru?
Shi za a tabbatar. Allah yana tare da mu kuma muna da yaƙinin haka ce za ta faru, alfarma annabi. In kuma sake kira ga wancan ɗan taraunin da yake zuwa yana tasirin bahaninsa, baka taimaki kowa ba tun da kake siyasa, ba wanda ka taimaka a A gaban mu aka yi, ba da kowa nake ba, shi ya san wanda nake da shi.
Riga kake ɗinka mara wuya.
Tsohon kantoma nan naje kana yi ka na Tarauni, da shi nake. Ya san waye shi, ya san kuma ni na san shi.
Wa kenan?
Ba abin da ya taimaka wa mutane da ya kantoman ma zamanin malam Shekarau taimaka mar aka yi, bai taɓa cin zaɓe ba. Muna gaya musu wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abba ne ya ci zaɓe a Kano. Duk cikin su wanda ya isa ya zo ya wannan rantsuwar da ne cewar Gawuna ne ya ci zaɓe ko a ringiza aka yi musu, ba Abba ne ya ci zaɓe a Kano ba.
Abdul ɗan Mama Kwamanda kenan na jam'iyyar NNPP, wanda a gefe guda ita ma dai ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe na cewa ayyukan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sanya har kwanan gobe al'ummar Kano ke ci gaba da bashi goyon baya. A don haka Zaharaddini S. Kabara ke cewa sara da sassaƙa ba zai taɓa hana ganji toho ba.
Mun yadda Allah ne tutal mulku man tasha'u bi ghairi hisab. Shi sa muke gaya wa'annan mutanen yan awon ingiya, mutanen yan kono aka sai da kare kuɗi. Kai mutanen da suka gama ayyuka na arias ɗin su yau shekara 8 ba a ba su ba. Mai girma injina Abba Kabiru su mutum mai karamci, mai ganin kiman manya, ya zo ya ce a biya su wa'annan haƙoƙi nasu. Yanzu yau ma ya ce a ƙara ɗiban mutum 6,000 a ƙara biyan su wannan arias. Shi sa muke gaya mai girma injina Abba Kabiru su, tunda ka ba mu amana ka ce mu duba ma duk wata ma'aikata inda muka ga an yi kitso da kwarkwata mu gaya ma, wallahi na rantse da Allah ba wata ma'aikata da za mu ɗaga a kafa. Duk gurin da muka je muka ga an yi ba daidai ba, mai girma gwamna.
Yaushe aka ba da wannan mukami?
Tun da aka kafa gwamnati wannan mukamin yake, aka tabbatar mana da shi. Dan haka duk inda muka ga an yi ba daidai ba sai mun gama mai girma gwamna.
Kenan kana so ka ce an naɗa wa'inda wala'alla ba a yarda da su ba aka sassa su a guraben da za su wakilci al'umma?
Shi dan adam duk sai hancin sa ai baka raba shi da kuskure. To duk wanda ya kuskure za a ɗauke shi a kai shi gurin da ya dace. Shi nake ga mai girma gwamna, a je a binciki primary health care. Akwai wata mace tana nan ana tunanin tana na ɗaɗa a wannan guri, kuma waɗanda ba su dace ba take ɗaukowa. Ga waɗanda suka yi mana wahala suka kashe kuɗaɗen su a harkar Kwankwasiya nan, aka kyamace su aka mai da su gefe. Yau waɗannan mutanen su aka kawar gefe, aka ƙara ɗauko waɗanda suka zauna a APC suka ci suka sha. To muna ga mai girma gwamna, executive secretary na wannan primary health care din fa yanzu ba wani aiki yake a gurin nan ba. In dai
Wanda kake cewa an kai, in dai har sun cancanta, me na korafi?
Ai wanda ya ma wahala shine a haƙƙo wanda ya kamata.
Wannan a ɓangaren siyasa kenan. A cancanta kuma
Bangaren duniya ma haka ake. Muna gaya mai girma gwamna, akwai wani slot yana nan shi ma na kungiyoyi a cikin primary health care da daloli ake kawo kuɗaɗe wannan guri. Ana zargin wannan mutumin dan gidan Ganduje tun a tsohuwar gwamnati shine ya ba da wannan slot din, amma yau an ki a cire wannan mutumin. Kuma muna zargin kwamishina na lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf, dan an ce an gaya masa ma ai zargin da muka samu ya ce wai mai girma injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ce a ƙyale wannan mutumin saboda dan gidan tsohon gwamnan Butulawa ne ya kawo shi. To mai girma gwamna, ina gaya maka dan Allah dan Annabi a je a bincika wannan abu, dan wannan ƙungiyar tamu ta Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin sa ba mu taba da ko bincike ba mu kai shi Garba.
Sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe kenan, matashi Zaharaddini S. Kabara, kuma yana waɗannan kalamai ne a gabar da baban nan kira Alkantara ke mamakin wasu kalamai da ya ce ya jiyo daga jagororin jam'iyyar NNPP.
Ni rabon da na ji shi tun lokacin da ya je Faransa bukatarsa bata biya ba, ya zo ya yi awa 2 yana bayanin za a yi masa minista na lafiya, za a yi man ministan kuɗi, za a yi masa ministan mai, shi minista ma sai ya zaɓa. Wato yaron ka ya zo ya yi ban kwana ran Lahadi, wato kai ka fito ran Litinin kana ban kwana, kuna bai bai da jama'ar jihar Kano. Da izinin Allah duk abin da za ka zo ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da yaddar Allah Jam Okoro sai ya ɗaga ku ya nuna wa samaniyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ce dam Nasiru Yusuf Gawuna a rantsar da shi 24 hours da yaddar Allah. Wato kun zo kun cusa mana ƙuri'u marasa sitamfi, kun cusa mana ƙuri'u marasa sainin, kuma kun zo kuna ta wani kilaroro na siyasa. To da izinin Allah wayannan SASA ɗin da suke ɗaure mabiyansu da igiyar zato.
Wato da kuka fito daga kotu mu ba kafara muke yi ba, ku kuma fuskar ku kamar ta shanu, za ku zo kuna cewa wai ai lauyan INEC ya ce ƙuri'u ba nasa ba ne. Lauyan INEC ma'aikacin INEC ne, shi presiding officer ne da zai zo ya ce wayancan ƙuri'u ba nasu ba ne. Wai har ku taho kuna ɗaurewa mabiyanku da igiyar zato. To da izinin Allah ko me za ku zo ku faɗa sai mun zo mun wayar da makafi jihar Kano kawunan su, sai dai da ike su ba sa ji ba sa gani, kuna ɗaure su da igiyar zato. To da yardar Allah kuna cikin wannan igiyar zaton sai dai ku ji Nasiru Yusuf Gawuna shi da Murtala a cikin jihar Kano sun shigo gidan gwamnati.
Kalaman na baban nan kira Alkantara za a iya cewa ba su samu karbuwa ba a wurin hadiman gwamnatin Kano irin su Honorable Ismaila Murtala Zawa'i da ke cewa ayyukan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf na nuni karara akwai tausayi da jin kan al'ummar Kano.
Ya riƙi jihar Kano, ya iya shugabanci akan harkar tausayi da imani, akan haka ya ɗoru. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna godiya wa Hajiya mahaifiyar Abba da ta yi wa Abba tarbiyya, har zaka ga da Abba ije gidan Hajiya bayan ya dawo ɗinnan yake wasa da magen Hajiya. Dabba ma ta san mutumin da yake da imani, yake da tausayi, zuwa take jikinsa ta jingina tana wasa da rigarsa. Wannan abin da al'ummar jihar Kano suke wa Abba, mu babu abin da zamu ce Allah sai dai godiya.
Wai ɓangaren aikace-aikace da aka alƙawari kafin zaɓe, ina aka kwana?
Malam Abba, wani aiki ne Abba bai taɓa ba? Babu abin da yafi taɓa ruhin al'umma, biyan su haƙƙinsu akan lokaci. Ma'aikatan gwamnati suna murna, yan fensho suna murna, aikin raye ƙasa jama'a suna murna. Ni ba anan na fito na faɗa nace mai girma Abdullahi Umar Ganduje, gadar da ita dangi da ta Hotoro, abin da irin to kuɗi ya gina wannan gadodin naira biliyan 35, kuma gona kuɗin da kuɗin ƙananan hukumomi da kuɗin jiha ake haɗa, ake yanka, ake biya.
Zuwa yau yi aikin ko bai ba?
Zuwa yau Abba bai daina sawa a yanki wannan kuɗin ba, ana yanka ana biya. Bashi fa isiyo a bankin duniya da ƙasashen waje ike wannan aikin. Amma Abba yace zai gada a Tal'udu da Dan Agundi, ba bashi isiyo ba, da kuɗin jihar Kano waɗanda ake yankewa a zamanin ƙananan hukumomi. Yace waɗannan kuɗin da ake yankewa za a yi aiki da jiha da ƙananan hukumomi a haɗa a yi babban gada ta naira biliyan 15. Amma mutanen da suke ihu, suke yarfe, suke kazafi, bayan haka Abba ya ware sama da naira biliyan 5 a Subeb tana nan za a gyara duk makarantun jihar Kano. Nan gidan da Freedom su ne suke ɗauko makarantu waɗanda suka ƙone suka lalace. To makarantu, salamu alaikum, Abba ina nan tafi a Januwari. Asibitocin jihar Kano an ware naira biliyan 5 za a gyara su. Da madaman jihar Kano na ƙauyuka Abba ya ware naira biliyan 20, ya ce da madamai salamu alaikum.
Iya wannan kawai su ƙauyukan za a wato yi musu duba da ana ganin su
To idan ka raya da madamai ka yashe su, noman rani da noma ba shine zai kawo arziki?
Titina kuma fa
Titunan hanyoyin jihar Kano kilomita 5 5, Abba tuni ya bada umarni.
SSA Ismaila Murtala Zawa'i, hadimi a gwamnatin Kano. To amma har yanzu waɗancan kalamai na jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na ci gaba da fuskantar cari. Hatta a wannan rana tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya shigo da faɗin cewa wancan batu na nuni ƙarara Gawuna da Garo na dabda zuwa jihar Kano.
Kwankwaso bai iya yin magana ba tun da aka yi shari'a ta ɗaya, ta biyu da ta bamu gaskiya. Yanzu kuma alamar ya ga cewa nasara ta tabbata, kuma abin da ya faɗa ya ce alƙalai su yi gaskiya, dama ai gaskiyar za su yi, domin duk wanda ya kalli wannan tsarin zaman da aka yi tun da an yarda da hukuncin da aka ba Gawuna a fil, to in Allah ya yarda wannan abin za a tabbatar. Kuma maganar da yake cewa sun ci zaɓe an ƙwace, ai da suka ci zaɓe tuni aka gano ƙuri'a ta sata, kuma aka zo aka tantance, kotun farko ta baya, ta biyu ta tabbatar, ta uku ma za ta tabbatar. Saboda haka adalci dama mu za a yi wa, mu muka ci. Ko maganar da yake maganar santsi ko tayil, in ma wani abu na yake neman wani da shari, to mu ba zai faɗa kanmu ba. Mu kuma in abu ya same su ma kiran su muke mi musu jaje, kamar inda aka yi kutufo, muke zargin an yi kutufo an make wani jami'in gwamnati a gwamnatin tasu, wanda kuma shine ya haɗa damba. Saboda haka mu kalau za mu kare, kuma in Allah ya yarda Gawuna da Garo sun zo. Tun da kaji ya dawo Kano ina magana, to ina tabbatar muku kowa ma bacci, an riga an gama jabbal kalam. Insha Allah za a rantsar da Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, kuma babu abin da zai faru, lafiya lau za a zauna. Ni dai abin da nake cewa, tunda an fara sallamar masu magana a rediyo miliyan 7 7, miliyan 9, to mafarautan nan fa tunda aka saka 60 da yan wasu kuɗaɗen ba su sake kara ba, ku saka musu kuɗin su. Matasan nan ma askaran Kwankwasiya ku sallame su. Wannan shine kawai abin da zan bada shawara, tunda kun ji shawarar mu kun fara, maza ku sallame.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a tsohuwar gwamnatin Gandujiya. Sai dai kuma SSA babban Alhaji Sagagi na cewa duk wata farfaganda ba za ta taɓa sare musu gwiwa ba wajen ci gaba da gudanar da ayyuka ga Kanawa.
Mun gaya muku mutanen jihar Kano irin ƙaunar da kuke wa Abba Kabir Yusuf, ne muku albishir da yadda Allah shine gwamna, shi zai ci gaba da gwamnan jihar Kano. A ci gaba da godewa Allah, addu'ar ku ta shiga, zai dawo ya ci gaba da ayyukan alheri a wannan jiha tamu da A ruwa ku ta propaganda. Mu ca muke cewa Allah, su kuma ca suke cewa dole sai sun kwata. To Allah ya yi ikonsa, kuma kotun Allah ya isan za ta tabbatar da Abban da yadda Ubangiji.
Wai ana ganin lokaci bai ba, me zai hana a bari lokaci ya so sai a daina azarbaɓi?
Mala, ina ruwan Allah? Mala, ai Allah ya gama hukuncinsa. Abba zai yi shekara 4, zai kuma ci gaba da shekara hudunsa yi 8 zai da Allah. Mu babu sharri a zuciyarmu, mu alheri muka zo wa Kano, alheri za mu taimaki talaka, mu ba da abinci, mu taimaki talaka wajen ilimi, mu taimaki talaka wajen kasuwanci, mu taimaki jihar Kano wajen tituna, mu taimaki jihar Kano duk abin da jihar Kano muka yi musu alkawari za mu yi musu da yardar Ubangiji. Abin da Abba Kabir Yusuf zai dora ya ci gaba da aikin alheri a jihar Kano.
Mun ana ganin kamar manufofin nasu duka Kano ne da al'ummar Kano a gabansu.
Malam, ba su da wata manufofi. Manufofi suka shekara 8 ba su taimaki kowa ba.
Anya a ce shekara 8 ba a taimaki kowa ba, Baba Alhaji?
To ka gaya min ɗaya daga su sai 'ya'yansu, kuma sun lalata jihar Kano.
Amma al'umma suke cewa sun amfana da wannan mulki da ya gabata ga misali.
Malam, ina so in gaya maka tsarin da Abba Kabir Yusuf ya yi. Waɗannan da ake ce musu 'yan jagaliya, mu a wajenmu ba 'yan jagaliya ba ne, 'ya'yan gwamna ne, kuma mun bujuro musu da abubuwan da za a taimake su da jari da aiki. In Allah ya da wannan sace-sacen waya, ka ƙara gani, ka ƙara ji, ba taro muka yi ba, muka yi gangami, aka tara Abba, miliyoyin mutane, ka ji an ce an yanki wani?
Shine matsalar Kano yanzu?
Wani kuwa shine na farko. Ai zaman lafiya ba abin da ya fi zaman lafiya a duk rayuwa, shine na farko. Amma ka duba miliyoyin al'umma da suka zo taron nan suka taya Abba murna da farin ciki ya dawo Kano. To haka za ku taya shi nan da ɗan lokaci guda ya ci gaba da mulki a jihar Kano.
To da yake kalaman na Honorable Babban Alhaji Sagagi na zuwa ne a gabar da gwamnan ya samu tarba daga al'ummar Kano a ranar Lahadin da ta gabata, wanda SSA Bashir Sanata ke cewa hakan ya nuna ƙarara ba a raba hanta da jini dangane da soyayyar Abba Gida Gida a zukatan al'ummar Kano.
Ba za mu daina kwarzanta tarbar da Kanawa suka yi wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba lokacin da ya dawo daga Abuja, wanda hakan ya nuna tsantsar ƙauna da shauƙi da soyayyar mutanen Kano da Alhaji Abba Kabir Yusuf. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce ba a raba hanta da jini. To duk mutumin da yake tunanin zai raba Abba Gida Gida da Kanawa ko zai raba Kanawa da Abba Gida Gida, to ya sani cewar ya makara, domin tirren gini tirren zane. Kuma abin da mutane ba su gane ba shine kullum mu tunaninmu da burinmu da addu'o'inmu shine Allah ya sa gaskiya ta turmushe ƙarya a kotun koli, Allah kuma ya sa adalci ya kayar da zalunci a kotun koli, domin akwai mutanen Kano da suke da'awa da tutiya da son ci gaban Kano, wanda mun san a fatan bakinsu ne, amma a zuciyarsu babu komai sai hassada, sai gilli, sai nifaƙa ga ci gaban Kano, wanda a kullum in aka yi addu'ar Allah ya sa adalci ya rinjayi zalunci a kotu, sai su ji kamar an soka musu ƙaho a zuciyarsu, wanda kullum su so suke a ce yau an zo an karɓe hakkinmu an ba wasu, wanda kuma wani abun ba zai yiwu ba, domin tirren gini tirren zane. Ko mutane da suke cewar wai Allah ya zaɓa mafi alheri, ni ina ganin wa'annan mutanen ma ba wannan addu'ar ya kamata a yi ba, domin Allah baya aiki sai dai ya kun fa kun, wanda kuma tun kan ai zaɓe ya kamata a yi wannan addu'ar. Amma a lokacin zaɓe mutanen Kano sun fito sun zaɓi Abba Gida Gida. Allah ya tabbatar da Abba Gida Gida, Allah ya zaɓi Abba Gida Gida a matsayin wanda zai jagoranci jihar Kano. To kamata ya mutane mu addu'ar Allah ya tabbatar wa da Abba Gida Gida hakkinsa a kotun koli, amma ba mutane su rinka tunanin wai yanzu kuma wai Allah zaɓa mafi alheri ba. Ai Abban shine mafi alheri, domin lokacin zaɓe a sannan aka yi addu'a kuma Allah ya zaɓi Abba, Allah ya tabbatar da Abba. To kamata ya mu bashi haɗin kai, mu mai fatan alheri, mu fatan Allah ya tabbatar masa da haƙƙinsa.
SSA Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga gwamnan Kano. Yanzu kuwa za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni da muka jiyo Honorable Awwal Yalo mai maina cewa siyasar Tarauni ba za ta taɓa cika ba har sai an sanya tsohon wakilin yankin, wato Honorable Hafizu Ibrahim Kawu.
Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun tabbatar da cewar Honorable Hafiz Ibrahim Kawu shine mutumin da ya miƙar da siyasar ƙaramar hukumar Tarauni, musamman a majalisar tarayya, domin mu da muka yi tallan Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya yi abubuwa da dama, musamman kafin ya cika kwana 100, domin ya raba wa mata jari na kaji, ya koya musu kiwon kaji, sannan an koyar da mata kiwon kifi da matasa, an kuma ba su jari akan kiwon kifi da matasa. Sannan ya rabar da motoci sama da guda 50 kafin ya cika kwana 100, ya rabar da babura sama da guda 250 kafin ya cika kwana 100, sannan ya gina asibitoci kafin ya cika kwana 100, ya gina wasu hanyoyi kafin ya cika kwana
Amma wannan ba zai zama wala Allah.
Daga ɓangaren ku ba 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa mana gidansa, a iya cewa kuka rabauta da wannan abubuwa da ka zo kana fara, tunda a gefe guda al'ummar Tarauni idan da duk hakan ta tabbata bai zama lallai a ce sun canja shi ba, sun kawo
Wato shi isa muka so 'yan karamar hukumar Tarauni su ƙara tabbatar da Honorable Hafiz Kawu ya ci gaba da riƙe karamar hukumar Tarauni, domin duk wani abu da ɗan majalisa zai yi a karamar hukumar Tarauni, to Hafiz Kawu shine alƙiblarsa, domin shi ya nuna mar irin alkhairin da zai yi a karamar hukumar
Ina gizon ke saka har aka zo aka yada shi a zaɓen da ya gabata?
To na tabbatar maka da cewar duk wani abu da aka yi, kai gashi ma a karan kanka ma ga abin da kake ganin an riga an yi ana ta fama da shi a gwamnatin jiha ma ga nan wannan abubuwan da irin wannan abubuwan da kotu ta tabbatar cewar an yi a jihar Kano, ina tabbatar maka shine ya faru a karamar hukumar Tarauni.
suka
Auwalu Yalo mai mai kenan daga APC karamar hukumar Tarauni. Kuma da yake muna babun masu yabo, shi ma dattijo Alhaji Sani Garka ya shigo da yaba wa Honorable Abba Latas Tukuntawa bisa yadda ya ce nagartarsa ta kewaye dukkanin karamar hukumar birni.
Ya cika masoyin Abba gida gida kuma masoyin Kwankwaso. Abba.
Na'am baba.
Wato irin wannan abar ta tura kuɗi PAS, wato mazaɓa huɗu ya raba wa yara domin su koyi sana'a kuma ya ba su jari. Kwanan nan abin da yake so, mata masu ƙananan sana'a zai ba su jari kyauta, saboda me? Saboda soyayyar shi da mai girma gwamnan Kano da kuma mai girma Rabi'u Kwankwaso. Wannan yaro, abin da kake yi Allah saka maka.
Amma baba, ba ya yaka bane ba wala Allah saboda wata buƙata da yake ta a ƙarƙashin ƙasa.
A yanzu ba da wani matsayi, amma kuma tun da haka ne duk buƙatar da yake da shi, to ina roƙon Allah, Allah ka biya mar. Ya Allahumma rabbana, ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikin su, wannan yaro Abba Latus Tukuntawa duk abin da yake buƙata Allah ka biya mar. Kuma ku ƴan Kwankwasiya, to ku zaɓi ƴan Kwankwasiya na gaskiya wanda ba shi da wani matsayi, ga irin taimakon da yake yi, yana raba wannan abubuwan dan yara su koyi sana'a, kuma sannan nan da kwana 40 zai raba jari ga mata. Kuma da wannan nake addu'a dangane da rasuwar mahaifiyarsa, Allahu rabbana ka ji kanta, ka gafarta mata, ka sa aljanna makomarta, ka kyautata zuri'arta, ya Allahu rabbana.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijo a jam'iyyar APC, wanda kuma da kalaman nasa ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.